Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce, akramakallahu, ni ina ɗaya daga cikin mutane waɗanda suke sukarka kuma suke kyamarka. Ya ce, amma da na matso kusa na fahimci karatunka, yanzu ina ɗaya daga cikin ɗalibanka wayanda suke goyon baya akan karantarwar da kake. Ya ce, don Allah malam, ina son ka yi bayani domin akwai wasu irin maganganu da ake yi ana cewa kana ba da karatu ne ba da nafsi ba. Ya ce suke ƙara suka wannan al'amari, suke cewa ba don wani abu ba ne saboda baka yi karatu a gaban mahaifinka Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi ba. Bayan an yi haka aka ce kuma duk inda ka riga ka je ka yi karatu baka da malamai a gurin. Ya ce cewa wannan abun yana damun shi ne, shi yasa ya ce don Allah yana neman malam. Ya ce akwai wani malami da ya zo daga Kano wai saboda ya fahimtar da kai, sai ka ce a'a, ka ji ka wuce ka tafi Abuja. Ka wuce ka tafi Abuja. Ya ce to wannan abin ya dame shi, ya ce shi yasa ya rubuto wannan magana saboda don Allah malam ya haƙuri ya ƙara fitar da waɗannan kalmomi saboda masu fahimta su fahimta kamar yadda Allah ya fahimtar da shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce da ƙarshe, me manhaji na salafawa, manhajinsu?
To wannan dai ba maganan fiqihu ba ce, ba ta da wani sila da fiqihu. Kuma irin wannan kana da shi ka zo ka same ni ma a gida mu tattauna. Su mutanen nan suna da matsaloli ƙwarai da gaske. Masu irin wannan magana, ilimi Allah ke ba mutane ilimi, amma bi ta'allumi, sai da koya. Yadda kuke zaune haka tun muna ƙanana, tun kafin mu shiga primary haka muke zuwa da malam wannan masallaci ake karatu. Duk Ramadan da ka sani da mu ake yi. Kafin in iya A B C D, malam ya koya min alifun ba'un ta'un, shi ya koya mu. To me ban to ɗauka ma bai koya mun ba. Na je na yi karatu a ƙasar Larabawa, a wurin malaman Larabawa. Saboda ka duk wayannan ba malamai ba ne. Kai, wani fa'ida da muka samu ma har dai da muke Ummul Qura, akwai manya-manyan malamai har dai irin na usul a Misra wanda Saudi Arabia ta ɗauko su. Su ɗaliban da ke Misra ma ba samu fa'ida so kamar mu. Irin Abu Sinna, wani babban malami. In kana dirasat uliya, duka aji bai fi mutum 9 ba. Saboda haka kana kusantan malami ka fahimta akan mutum 30 ko 40 a ciki, ko ba haka ba? To mutum ya wannan karatu sun rasa dai abun suka. Kun fahimta? Akwai wani malami ya ce wai ai shi ingozoma menene? Ka kun sana likitanci ba? So yana so ya aibanta ni da cewa ai shi ingozoma ne. Ingozoma. A'a wai, eh? Wato sha'anin rashin lafiya ka sani, koko nan ne aikinku rashin lafiya. Shi ya mance, in mutum ma na gado, ni ban yi gadon zama likita ba, ban yi gadon zama soja ba, abun da na yi gado in zama mai an jad, ba wai uba ba ma, tun daga me? Tun daga kaka. Saboda haka dan na zauna ba ina yin wani abu da gidanmu ba sa yi ba ne, ba na tsinto shi ba ne. Kun fahimta?
Sun rasa abin da za su soka, shi yasa suke wannan kame kame. Sannan kuma bari in gaya muku cewa ba nasi. Yanzu me muka karanta? Yanda suke cewa ba nasi, haka suke gaya wa Malik ibn Anas baka da nasi. To wanda ya cewa Malik bai da nasi, dan ya ce ban da nasi, na ji ban da nasi. Wato suna da cuta. Kamar yadda wannan ya faɗa yawanci sosai, shi yasa aka ce in zaka so abu ka so shi da sauƙi, in zaka ƙi shi ka ƙi shi da sauƙi, domin zai iya juyawa wata rana ya zama kuma abin da kake ƙi kana so, abin da kake so kuma me kana ƙin shi. Kai abu haunan. Duk wanda yake yaƙi ni, ni na sani ba ni zati Ahmad ya ƙi ba, domin na yi zama ina likita, na yi zama soja. Ka taɓa jin, ban taɓa jin wani ya zo ya ce ni na ƙi ka ba, ko kun taɓa jin wani ya zage ni? Saboda haka, amma da na zo na zauna nan kujera ta malam, dama akwai wanda suka ƙi malam. Saboda haka na gaji wannan ƙiyayya kawai don na zauna kan kujerar. Kun fahimta? Saboda haka sai na san ba ni suke ƙiyayya da ita ba, kujerar suke ƙiyayya da shi, kuma karantarwan suke ƙiyayya da shi. Saboda haka bai dame ni ba misƙala zarra. Amma ni ina niyyar su da alheri dukansu. Ko da wanda muke kushewa, ai alherin ne, son su da alheri ne yasa muke kushe su don su gane gaskiya su dawo. Sannan kuma kamar yadda na sha gaya muku, in dai mutum musulmi ne kuma kowane laifi yayi, ko da sun sauka mulki, kada ku yi tsammani kuma zan yadda in zo ana cin mutuncinsu. Ni ba zan yadda a ci mutuncinsu ba. Don me? Don darajar musulunci. Don darajar musulunci. Saboda haka, duk da haka dai mu haɗu, mu yi wa juna wato afuwa, mu buɗe basirarmu. Ni abin da nake koyarwa, mu koma asalin addininmu. Shi yasa duk littattafan da muke karantarwa, in ba na tauhid ba, wanda tauhidi ya game komai, duk littattafan ƙasar nan ne, duk littattafan mazhab na Maliki. Saboda haka har in ka ji wani abu wuri na, ka bi wannan mazhab ɗin, ka mance da nawa. Saboda haka kada wani ya sake cewa to ai gashi bai da nassi. A'a, ina bin nassin Malikiya, ka bi. Kuma in ka ji wani na faɗa, ka ce to kai ka gaya mana mai malikiyan ta ce, a huta ko? To Allah shirya da mu.
Allah ya saka mana da